Sau da dama mutane za su yi wa wayarsu restore ko kuma su yi mata hard reset. To amma kuma tana kawo su zuwa wannan fuskar sai su ga ta kulle kansu, ta kulle kanta. Ta yaya za ka gane cewar ta kulle kanta yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar? Shine idan ka duba daga nan za ka ga ga wani alamar kwaɗo nan. To wannan alamar kwaɗon shi yake nuna wayar ta shiga Google account, ma'ana ta kulle kanta. Duk yayin da ka zo ka zaɓi ƙasar ka, ga nan ta ce "Select language", ka zaɓi yaren da kake so ka yi amfani da ita, ka taɓa next ɗin nan. To sai ka zaɓi ƙasar da, ma'ana ƙasar da kake ciki. Bayan ka zaɓi ƙasar da kake ciki, za ka sake taɓa next, sai ka taɓa skip. To yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar sai ka ga babu gurin da za ka taɓa, ma'ana babu abin da za ka taɓa kuma ta wuce da kai nan take. Ta riga ta kulle kanta. To yaya za ka yi a nan? Sai dai ka ga ta nuna ma back, babu skip a nan wajen da zai nuna ma alamun yadda za ka bi domin ka fitar da ita zuwa fuskarta ta asali, ka cire mata Google account ɗin. To yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar, ka yi mata restore ko ka yi mata hard reset, ta riga ta kulle kanta. To za ka samu wata wayar ka kunna hotspot ɗinta, kuma ka tabbatar ita wannan wayar a layin ɗinta da ka kunna wannan hotspot ɗin akwai data a cikinsa. Bayan ka kunna hotspot ɗin naka da data a cikinsa, za ta kamo sunan model ɗin wayar taka kamar yadda kake gani. Ni ma gashi nan da ike na kunna hotspot ɗina, gashi nan ta nuno sunan model ɗin wayar da nake son in yi connecting da ita, gashi nan Tecno Pop 7 Pro. To bayan ta kamo ma sunan WiFi ɗin, idan kuma ba ka da wata wayar da za ka yi connecting da ita, to sai ka samu layinka. Sai ka samu layinka, amma ka tabbatar shi layin yana da data a cikinsa, sai ka sanya a cikin wayar taka. Bayan ka sanya, daga nan ƙasa za ka ga ta rubuta ma "Using network for setup". To nan wannan "Using network for setup" ɗin za ka taɓa, nan take za ta wuce da kai ba tare da wata matsala ba. Nan take za ta wuce da kai kamar yadda za ka ga mun yi nan. To idan connecting ɗin kai kamar ni yadda ne connecting na hotspot ɗina da wata wayar nake so in yi connecting, sai ka taɓa wajen kan model wayar taka kamar haka. Ka taɓa shi kamar haka. To sai ka sa password ɗin shi wancan ita wayar da kake so ka yi wannan hotspot ɗin waccan wayar da kake so ka yi connecting da ita, za ka sa password ɗinta. Bayan ka gama sa password ɗinta sai ka taɓa connect. To kana taɓa connect za ta kawo, ka ga gashi kai tsaye gashi ta wuce da kai. To sai ka sake taɓa next ɗin nan. To sai ka sanya wannan good ɗin. Sai ka sake taɓa next ɗin nan. Idan Itel ce A16, A60, za ka riƙa taɓa ta haka kana kai ta haka, shine za ka ga ta wuce nan take ba tare da wata matsala ba. Ka ga shi ne yanzu ta shiga cikin, tana installing update ɗinta. Shi ma a nan ɗin za ka riƙa taɓa power ɗinta kamar haka, kana sa ta duhu kana buɗe ta, shine za ta fi saurin wucewa idan Itel ce fa, amma wannan Itel ce A16, A60. To idan ba Itel ba ce A60, ita ba sai ka yi mata wannan abin da ka ga ina yi ba, ma'ana ka sa ta a duhu ka sake dawo da ita fuskar ta ba.
Gashi nan, just a few moment. To yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka taɓa wannan do not copy. To yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar, tunda dama restore kai mata, ka riga ka sa mata password ɗinta, ma'ana ka riga ka san password ɗinta, ko kuma hard reset kai mata, ka riga ka san password ɗinta. To yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar, babu abin da za ka yi sai illa ka sa password ɗin nan. Kana sa password ɗinka, nan take za ka ga ta wuce da kai. Idan kuma ka manta password ɗin ne kuma tana da Gmail account a kanta, kuma ka san Gmail account ɗin, to sai ka taɓa wajen Gmail ɗin nan, wajen "Use my Google account instead". Kana taɓawa ta buɗo ma fuska, to nan take za ta wuce da kai kamar yadda za ka ga mun yi ɗin nan idan mun sa mata password ɗin. To mu yanzu da yake restore muka yi mata ta kulle kanta kamar yadda kuke gani, mun riga mun san password ɗinta. Kai ma idan ka san password ɗinta, saboda restore kai mata dama, to kurin kana zuwa sai ka zana key ɗinta. Kana zana key ɗinta, ka gashi nan, nan take gashi nan ta wuce da kai. To ka gani? Gashi yanzu already gashi ta riga ta gama fita, ta wuce da kai. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar. Dama a ɗazu idan ka shiga wajen Gmail ɗin, za ka ga ba za ta nuna ma wannan skip ɗin ba. Rashin wannan skip ɗin shi ke nuna cewar wayarka ba za ta wuce ba. Sai ka yi mata yadda ake cire mata Google account. Idan ko baka sani ba, to shine. To yanzu tana kawo ka zuwa nan, sai ka taɓa skip ɗin nan. Sai ka sake taɓa wannan skip ɗin. To yanzu tana kawo ka zuwa nan, ko dai ka ja ta sama ko kuma ka taɓa more, ka sake taɓa more, sai ka taɓa accept. To tana sake kawo ka zuwa nan, gashi nan, sai ka taɓa OK ɗin nan. To tana sake kawo ka zuwa wannan fuska. Idan kana buƙatar ka sake sa mata key, sai ka sanya. Idan baka buƙata, to ga wani guri na ƙasa ta sake cewa skip, sai ka sake taɓa skip. To tana kawo ka zuwa nan, kaga shi kenan, sai ka taɓa wannan kibiyar. Kana taɓa wannan kibiyar, shi kenan wayarka za ta buɗe kamar haka. To alhamdulillah, yanzu kun ga ga wayar mu kai tsaye ta tafi, gashi nan za ta buɗe mana. To ya ɗan uwa mai albarka, wannan ita ce hanyar da za ka bi ka cire wayarka, ma'ana ka fitar da wayarka idan ka yi mata restore ko ka yi mata hard reset sai ta kulle kanta, ma'ana ta shiga cikin Google account. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka bi. Kowace irin waya ce, ko Itel ko Tecno ko Infinix, kowacce ce, in dai Android ce, ka yi mata restore ko ka yi mata hard reset sai ta kulle kanta. To yadda ka ga na bi ɗin nan haka za ka bi. Kowacce ce ka sanya mata password ɗinta, tunda dama restore kai mata ta kulle kanta kamar yadda ka ga na yi. Nan take za ka fitar da ita insha Allahumma rabbi zuwa fuskarta ta asali ɗin nan kamar yadda kake gani. Za mu shiga domin ku ga model ɗinta. Wannan Itel ce A60. Za mu shiga about ɗinta, gashi a ƙasa. Kafin ma mu shigo ɗin ma gashi nan ta nuna mana, gashi nan device name ɗinta, gashi nan A60. To haka ake cire mata Google account idan ta shiga cikin Google account ba tare da matsala ba. Kuma haka ake cire mata security ma idan ta shiga cikin, idan ka manta security ɗinta kai mata hard reset. Kuma haka ake yi mata Idan ka san key ɗinta, ma'ana ka zo ka sanya key ɗinta, shi ma haka ake, nan take za ka ga ta wuce da kai ba tare da wata matsala ba. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan. Sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.